A matsayin ku na jagorori, wanda kusan wannan tambayar da zai maka ta gaba kamar ka ba da amsar ta a cikin wannan, amma wanne gargaɗi ne mafi yawa kuka fi yi wa mabiya, wanda yake alhamdulillah yanzu sun dawo sun yarda da shugabancin ku ta isar da addinin Allah, misali su da su karɓi fahimta za su je har zuwa ga samun matsira? Menene mafi yawan gargaɗin da kuka fi yi wa mabiya?
Farkon abin da muke gargaɗi gare su shine bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kada su kuskura su daidaita wani abin halitta da Ahlul Bait.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine gargaɗin farko ga mutane, ga dukkanin al'ummarmu. Al'ummarmu, nace al'ummarmu, dukkanin wanda yake ƙoƙarin ɗabbaka wannan wasiya ta manzon Allah alaihi salatu wassalam ta cewa zai yi riko da wato kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti. Saboda annabi wato ya ajiye su ne a inda akwai abu na uku da za a riƙe, wanda yake so za a riƙe zai faɗe shi a ciki. Wani abu da za a riƙe na uku, domin cewa inni tarikun fi kuma astaqalain, nauyayen abubuwa ko kuma abubuwa masu girma guda biyu. Kaga guda biyu ce. To in akwai na uku zai ce abu kaza, na uku nan zai faɗe shi. Sai ce kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti, mutukar kun yi riko da su, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan, har tashin duniya. Ahlul Baiti kenan tun daga zamanin sa har duniya su za, ƙarshen duniya su za a riƙa. To saboda haka ba ma ɗaukar wani abin halitta bayan manzon Allah, tare da muna ganin girman kowa, amma babu abin da yake sama da Nana Fatima a wajen mu da Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein. Hujjoji kuma da muka dogara yanzu malam ba mahallin hujjoji muke yi ba, don kai ma ba tambaye hujjoji kake ba, amma in ka so ka tambaye ni hujjojin, to hujjojin suna nan a jibge wanda ba za su kirgu ba, ba za su kidayu ba.
suna da
To saboda haka Nana abu na biyu da muke kiran mutanen mu bayan cewa kar su ɗauki halitta komai darajar da ta kai, sawa'an wannan mutumin ya kasance sahabin annabi ne shi, tabi'i ne, tabi'i tabi'i ne, waliyi ne shi, ko ma menene wannan bawan Allah, tare da girmama shi da kuma riƙo da yadda da mukamin da Allah ya bashi, ba tare da kaskantar da shi ba, ba tare da wulakantar da matsayin da Allah ya bashi ba. In akwai wannan sharaɗin, to dole ne su fifita kowa akan Ahlul Baiti. Domin haka a wajen manzon Allah ba wanda yake da matsayin da su Ahlul Baiti suke da shi. Mu a iyaka fahimtar da muka yi, a iyaka abubuwan su da muka karanta, a iyaka abubuwan da muka tarar a cikin Alqur'ani, ba mu fahimci cewa akwai abin da ya bi Ahlul Baiti daraja ba. Ko da a cikin sahabbai ne, mun san suna gaba da sahabbai, domin sahabbai za su iya hamsa sunansu na matsayin sahabbai. Duk inda ake kiran darajar sahabi, ake cewa matsayin sahabi kaza ne a wajen annabi, matsayin sahabi, to Ahlul Baiti suna gaba.
Suna
Su ne sabiquna a cikin sahabbantakar, su da suke da sibaki a cikin sahabbantakan. Amirul Mu'minin ɗin nan, shugaban wannan bayan manzon Allah, wanda yake na biyu a cikin Ahlul Bait ɗin nan bayan manzon Allah, tunda shi manzon Allah yana cikin su. To Imamu Ali nan ya riga dukkanin kowa zama tare da manzon Allah da kasancewa sahabin annabi tun ma addinin bai zo ba. Hatta addinin musulunci ma Sayyidina Ali ya riga shi zuwa gun manzon Allah. Kafin a yi wa manzon Allah wahayin addini, Sayyidina Ali ya zo gun manzon Allah, domin yana tare da shi musulunci ya zo same su. Kuma cikin hudubobinsa gashi, na kasance shekara 7 ina bauta Allah ba kowa akan wannan addini. Shi Amirul Mu'minina. Saboda haka ba wanda yake da wato in zaka ce wato sibaki zaka nema wasu waye marigaya, to yana daga cikin shine marigayi bayan na Khadija, ba kowa a bayansa, ba wanda zaka kawo ka ce ya riga shi. Sai ya ban sani ba, wannan zai yi tunanin cewa an ce wa minar rijali, daga manyan mutane, to wannan kuma wani lissafi ne.